Kafin na yi aure na fara yin fim. To ina ganin ko bai gaya musu yar fim bace ni ko ya dai, gaskiya ban sani ba. Kawai ranar iyayen suka sa rigima. To za a yi aure musu yar fim ba sani ba, waye waye menene, kawai sai ya sake ni. Rigima tsakanin irin iyayena da iyayen shi har saɓani ya sake ni. To ni kuma yana sake na ga to ai akan fim ɗin ya sake ni. Kawai sai na dawo harkar sana'ata. Muna aiki normal irin aka ka san yadda rayuwa take. Sai suka daina sani a fim saboda ya jini na ba shi da ƙarfi. Ni ma na kuma na ce duk wanda ta zo harkar fim a yanzu wallahi kar ta zo. Ko ta yi aure, ko ta koma makaranta, ko ta nemi sana'a. Ina goyon bayan haka.
In na ga dama ina faɗakarwa.
Lokacin da aka ce Za ka ɗauka.
Amma freedom.
Ni a matsayina na tsoho ni ma
Da mijina yake dawowa a gida.
yadda kake yadda tarbiyyar gidanku.
Sunana Bilkisu M. Ahmad, sakatariya a cikin shirin Izzar So.
Za mu so mu ji tarihin ki a taƙaice.
To tarihi na, ni dai an haife ni a garin Katsina a Funtuwa. Na yi primary school ɗina a Funtuwa, na yi secondary school ɗina a Funtuwa. Harkar sana'ar masana'antar Kano ta dawo da ni Kano, ina zaune a cikin garin jihar Kano.
Wace shekara ce kika taho ita masana'antar ta Kannywood?
Gaskiya na manta.
To dai aka soma?
An soma da abubuwa da yawa. Ka san yanayin da harkar tamu take.
Eh, ta ya kika taho ya kika shigo daga Katsina?
To abin da ya faru, ni dai tun da na taso na tashi da soyayyan fim, gaskiya ina son fim. To tun mahaifina na da rai nake gaya mishi abin da nake so, gaskiya ni ina son fim, kuma yi min alƙawari in dai na gama karatu, ya min alƙawari zai san da zai haɗa ni in yi harkar fim. So ka san kana naka Allah na nashi. Me raba ta zo ta raba ya rasu. Ina zaune ina son fim, ina son fim. To akwai wani ɗan uwana da yake nan Kano, dan baba ne a gurina, shi kuma sana'arsa kenan. Sai na kira shi na ce mishi ni fa ina son harkar fim.
Wane?
Ana ce mishi shugaba Buda. Na ce mishi Baba Buda, ni fa ina son harkar fim. Zan zo Kano na yi fim. Sai ce ah to ai mamanki ba za ta yadda ba. Sai na ce in ka faɗa mata za ta yadda. Kawai sai ce min to ba ta waya, kawai ɗauki waya na miƙa mata. Ya suka yi, ya suka yi, na ce a ba matsala, ni iyayen ƴan uwanta ne nake kaza kaza, ki ce a'a ki bar ni da su. To ban san da ya suka yi, ya suka yi ba. Sai na ji an min waya an ce min in taho Kano zan fara harkar fim. Ni kuma na hau mota da taho, aka zo aka tarbe ni aka kai ni gida.
Eh, to da kika zo ina aka fara soma?
To da na zo yake ya zaunar da ni irin da ya min nasihu na iyaye. Harkar fim yadda take, in kula da mutunci na, waye waye waye, na ce mai to ba matsala.
Amma misali ke lokacin shekarar ki nawa?
A lokacin da na fara fim ina shekara 14 zuwa 15.
Yanzu kuma shekarun ki nawa?
Yanzu kuma ina shekara 31.
Yanzu aƙalla kin haura shekaru 10 a ciki. To wataƙila da aka zo me aka fara saki a cikin fim?
Gaskiya. Na fara jan fim ɗin a mazaunin jarumin fim ɗin, farkon fim ɗina.
Eh, Wane fim ne?
Akwai Ƙidaya. Akwai wani tsohon fim na marigayi Allah ya ƙanshi da gafara, Ibro. To a Ƙidaya na fara yin fim gaskiya.
Wace rawa kika taka a shirin?
A jaruman shirin, tunda ni ce budurwar dai samari na kusan nawa ne a fim ɗin. Tunda da shi ka san dai fim farkon fim. Shi ina da samari gaskiya da yawa, ni ce da jarumin fim ɗin kawai.
To bayan nan kuma ya al'amura suka ci gaba da garawa a masana'antar?
To bayan nan ko dai aka ci gaba da a faɗa nan, a faɗa nan, a faɗa nan. To dai har ya kai mu dai yau dai halin da muke ciki.
Yanzu kafin mu je ga batun shi Izzar So wanda yanzu kika fi tashi a nan, waɗanne fina-finai kika yi?
Gaskiya na ɗan yi fina-finai da dama. Tunda kamar kafin ma series haka dai yawa, na yi akwai Kare Jini Biri Jini, Daga Ƙin Gaskiya, Hukuma, Rayuwar Islam, Ƙaramin Uba, Coronavirus, gaskiya suna da yawa ma don ban iya lissafa su ba.
Dadi, dama ga tsaraba na kawo ka kaiwa abokanka. Jamila na gudu ne fa. Ba ka so? To ga wannan. Ga Zainab Boot. To ga Tsamiya. Ba ka so? Inda ba ka so bari mu maka ne kwalliya.
Ke, karki.
Kwalliya ne.
To bayan fitowa a Jaruma fa?
Bayan fitowa a Jaruma akwai Gidan Fulani, akwai Hidaya, akwai Laure. Kai su ma dai akwai gaskiya, akwai su Izzar So, tunda akwai su gaskiya da yawa dai.
Ke ce sakatariya a shirin Izzar So.
Ya aka kika tsinci kanki a wannan shirin?
To Izzar So dai ya zama to ina zaune ne gaskiya, sai marigayi Yaya Nura sai ya kira darakta na kenan, asalin darakta na. Ni kan Bilkisu tana nan, aka ce eh tana, ce to ya kamata ka tura.
Kamar kin saya waye asalin darakta ɗin naki?
Baban Suleiman One Boy.
Na'am, sai shi marigayi waye ya kira shi?
Eh, sai ya kira shi. Nura Mustapha waye. Sai ya kira shi, Bilkisu na nan? Ce eh tana nan. To ka turo ta zan sa ta a cikin Izzar dan tunda an yi fama da ni gaskiya ma kafin na zo. Ni za a ce min Asabar Lahadi, na ga to ni kawai banda lokaci Asabar da Lahadi kawai sai Izzar So, sai na ƙi. Sai can muka haɗu da shi a Zuro. Sai ki ce na ce ki zo ba ki zo ba kaza, na ce mai zan zo sati. To na shirya ranar Asabar na je Izzar So. Na je Izzar So ran Asabar, sai ce mun zauna ki ga yanda ake yi, na ce okay, na zauna muka wuni aka tashi ban yi koma ba, sai ce gobe ki dawo, na ce to. Gobe ranar Lahadi kenan, sai na ina dawowa kawai aka ce min ga office ɗina, kamar dai abu wasa, aka ce ni ce sakatariyar MD. Na zo ne to kawai daga shi shikenan na ci gaba da yin Izzar So.
Da waɗanne manyan jarumai ne kuka fito a fina-finai?
Na yi fim, ai ba jaruman da ya da ban yi fim da shi ba. Tunda na yi da Ali Nuhu, na yi da Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, kai gaskiya ɗaiɗaikun jarumai ne wanda ban yi fim da su ba.
An ce kin taɓa yunƙurin ke ma ki shirya naki fim ɗin.
Ai ba ma na taɓa ba ne, na yi ne.
An ce lokacin kin ce ke ma wuyanki ya kawo, to me ya faru?
Haka na yi producer ɗin fim gaskiya, kusan ina ganin na yi manyan fim guda uku, na zo na yi ƙananun fim irin na gidan TV ɗin nan, su ma kusan uku ko huɗu. To kawai gani ne abun ba riba gaskiya da daina.
A'a, anya ku kya ce ba riba, menene ya faru?
A to ni dai na zo ina producer ɗin fim, abu na producer zan ba da kuɗi. Ni ban taɓa fim gaskiya kuɗi na ya dawo ba. Babu kuɗi na kuma babu riba.
Yanzu kafin maganar dawowa kuɗin, lissafo mana fina-finan da kika sa kuɗinki a ciki.
To akwai Rayuwar Islam wanda na yi da Ali Nuhu ya fito a Babana, ni na sa kuɗi. Akwai Daga Ƙin Gaskiya, Ali Nuhu wanda ya fito a shi ma Babana, ni na sa kuɗi. Akwai Kare Jini Biri Jini wanda Ali Nuhu ne da Tijjani Asase suka yi, shi ma ni na sa kuɗi. Kuma kaga duka ba wani abu.
Yauwa, shine da mamaki a ce kin saka waɗannan manyan jarumai kuma ki ce wai kuɗinki bai dawo ba, ina kuɗin ya maƙale?
To ni ma da tambayar da ya kamata in yi gaskiya, ina kuɗi na ya maƙale? Saboda ni da gaskiya babu uwar kuɗi ballantana riba.
Eh, me ya faru?
Ai ban san me ya faru ba ne.
Ga wasu nan suna yi kuma suna ƙirga riba.
To ni ma abin ya ban mamaki. So ni dai a gabana za a yi casting ɗin wanda za a yi, a yi min lissafi zan kashe kaza kuma zan bayar. Kuma a gabana za a fita aiki. Za a yi editing, a yi komai, a yi trailer har a so a sa. Har in ji an ce an je an bugu. Don akwai ma fim ina ɗaya wanda ni na buga. Don wanda na fara yi na farko. Ina kamar Rayuwar Islam ne. Ni na buga shi. To amma ni ban san gaskiya ya abin yake ba.
Ko dai abin da ya shafi ɓangaren cinikayya ce za a ce baki kama hanya mai kyau ba.
To sanin gaibin dai ina tun kawai abin da fuskanta kamar ko an min kantuwa ne. Ka san akwai kantuwa, to an min kantuwa ne ta ɓangaren fim gaskiya.
A ta ɓangaren sa kuɗi kenan ya abun.
Eh, ni ta ɓangaren sa kuɗi gaskiya aka yi min kantawaye na. To kuma na ga yanzu ya kamata na waye, ya kamata a ce in daina. Kawai sai na ɗan kauce hanya.
To me yasa ke ma sai ki yi komai ya zama da kanki?
Me yasa?
In an samu haka me zai hana sai ki gwada yin komai naki da kanki?
Eh to ina sa ran haka.
Mm.
Akwai ɗan damar da nake so in ɗan samu dai, to in na samu insha Allah zan yi na kaina kuma zan ba da mamaki.
Mm. To misali a shekarunki kin shafe sama da shekaru 10 a wannan masana'anta. Ya batun iyali, kin fara tun da ƙuruciyarki za a ce. Ya batun iyali?
Ina da yaro.
Ma'ana kin taɓa yin aure.
Na taɓa yin aure.
Yanzu shi yaron naki shekararsa nawa?
Zai kai irin shekara 11.
To ya aka kika dawo masana'antar? Kin fara kina ƙarama, kin je kin yi aure kin tafi hutu. Me ya faru kuma?
Eh to abin da ya faru, na samu matsala daga gidan mijina kenan. Tunda gaskiya ba wai daga ni ba ne ko daga mijina ba. Daga iyayen miji ne. Su suka raba mu, kuma kawai suna raba mu da harkar fim ɗina.
A ina ne kika yi aure?
A Zaria.
Shekara nawa kika zauna?
Ban shekara ma a gidan ba.
To me ya faru?
Na yi aure tunda dama na ce maka kafin na yi aure na fara yin fim. To ina ganin ko bai gaya musu 'yar fim ba ce ni ko ya dai, gaskiya ban sani ba. Sai da na je na yi aure ina gidan mijina na har ina da ciki. To ashe sun zo suna kallon fim ɗina. To ni ban ma sani ba. Sai in na je taro dangin miji ana ni waye waye yan fim karuwai ne, ni gaskiya ba zan iya aura wa ƴata fim ba, zan iya sarka da fim ba. Ni kuma raina irin sai ya ta ɓaci. Sai in zo in gaya mishi kaji kaji fa gidanku abin da, sai ya ce min ki haƙuri ki ƙyale. Kawai ranar iyayen suka sa rigima. To ya za a yi aure musu ƴar fim ba su sani ba, waye waye menene.
Kawai sai ya sake ni. Rigima tsakanin irin iyayena da iyayen shi har saɓani ya sake ni. To ni kuma yana sake na ga to ai akan fim ɗin ya sake ni. Kawai sai na dawo harkar sana'ata.
Wato sannan sai kika yi tsalle kika afka masana'antar gabaki ɗaya.
Eh, shine sai na afko ɗin, ina afkowa sai kuma na fara producing. Sai na fara fuskantar wa'innan matsalolin.
To misali tsawon yanzu shekaru sama da 10 kenan za a ce. Yanzu kina da shirin yin wani sabon aure ne?
Kai da gudu. Ina da niyyar yin wani sabon auren insha Allah.
To akwai tsaye?
A'a, sai dai mu addu'an Allah ya kawo tsayayye.
Wasu sun ce wai kina yaudarar kilishi.
Ai ba yaudarar shi nake ba, shi ba yaudara ta yake, tunda shi ba an ce ya fito ba fitowa zai yi ba. In kuma zai fito bismillah ya fito ai.
Saboda za ki iya aurensa?
A da gudu ma ai mutum ne irina, zan iya auren sa mana.
Kin faɗi ƙalubale da kika ci, amma baki faɗa mana nasarorin da kika cimma ba a masana'antar.
Eh to gaskiya alhamdulillah, ni ba abin da zan cewa harkar sana'an Kano alhamdulillah, tunda ya kai munzalin a Kano yau, a Kano ya kai munzalin yau ina da muhalli nawa wanda dalilin kuma harkar fim. Na samu gida nawa, fili nawa, to kaga ba abin da zan ce wa Allah sai godiya.
To amma tun da ke kin faɗi irin nau'in tsangwamar da kika samu wanda har yayi sanadiyyar mutuwar aurenki saboda an ce kina yin fim. Wane ƙalubale kike fuskanta kuma a rayuwarki a cikin al'umma? Ya kike ji idan mutane suna nuna 'yan fim tsangwama?
Gaskiya ina jin babu daɗi sosai. Tunda a yanayin da muke ciki yanzu a rayuwar da muke ya kai munzalin ƴan fim yanda ka san wasu mujiya ne mu a cikin mutane. Za ga ana son mu amma kuma ana kushe mu, shine ake cewa dankali sha kushe ko in ji Bahaushe. Saboda ni ƙalubalen da nake fuskanta a gurin mutane shine irin ɓangaren ƴan uwa da iyaye. Ka san yanayin harkar fim, duk yanayin kamalar ka, tarbiyyar ka, darajar gidanku, mutuncin gidanku. To fa da ka fara harkar fim ka sa duk wannan abin da na lissafa maka ya fara tangaɗe a cikin gidanku. Na farko ke duk kamalanki an daina miki kallon kamala. Na farko za a ce karuwa ce ke, mazinaciya ce ke, ba ki da ɗabi'a, ba ki da kunya, ba ki da daraja. Da harka ne wanda kuma duk ba ce ba hakan ba ne ba.
Wai wasu ne suke cewa kamar wai kuna ba da tarbiyya.
Wallahi ba haka ba ne. Ai duk inda aka ce fim kamar fim ai kamar makaranta ce. Tunda misali yanzu na je makaranta na zauna ne don a koyar da ni ko in ƙaru da abin da na ƙaru. To fim ma kamar haka ne. Tunda akwai inda da yawa za a gani a kallon fim abin da suke suna iya dainawa. Amma magana a cewa ana ɓata tarbiyya a kallon fim gaskiya ba hakan ba ne. Kawai dai mutane suke mana wannan mummunan zaton a kanmu.
Wato wannan mutumin da kike kiran saurayinki kina waƙar cewa za ki aure shi. To a kansa nake so in kora miki bayani. Wallahi in kika sake kika auri wannan yaron ko dan ba sai na yanka shi ba Allah ya tsina, in ba sai na kashe shi ba kice shege ne ni.
Mu dai wannan gaskiya wannan takurar naka yayi yawa.
Yanzu ke bayan harkar fim, a bayan fage kuma me kike yi?
A bayan fage kuma ina kasuwanci.
To ya kike fama da masoyanki?
Muna nan muna ta fama da su. Ai ka san dole a rayuwa dole masoya sai ka samu masoya sai ka samu maƙiya. Daga duk wanda ya zo in masoyin ya zo muna sa hannu biyu mu tarbe shi, in ma maƙiyin ya zo shi ma muna sa hannu biyu mu tarbe shi.
Kin taɓa zuwa taro wasu sun ce ga wannan ta Izzar Son?
Sosai ina zuwa ma.
To wane kallo 'yan kallo suke miki?
Wasu za ga ana ce a ga sakatariya ga sakatariya ina, wasu kuma ce dalla wawa ita kuke zauna kuke kallo, me abin kallo a gurin ta, wawu ya kai ko kuma jahilai za a zage mu. Sai lokacin kawai ka yi murmushi ka wuce.
To ke da so samu ne a dambarwar da ake a Izzar So ɗin, wa kike goyon baya ne?
A Izzar So? Eh to gaskiya ni ina goyon Umar Hashim. Ina goyon bayan Umar Hashim.
Ba kya tare da su Jibrin?
A'a dama ni ina tare da Umar Hashim.
Ba za ki ɗan raba ƙafa ba?
A'a.
Wai wataƙila wannan da suke gani wasu ke cewa wai a bayan fage shi ma kuna yin soyayya ne da Lawan Ahmad, ya abin yake?
Gaskiya ba haka ba ne. Lawan Ahmad yayana ne shi. Babu soyayya tsakanina da shi tunda ina da halaƙa ta kusan gari da sana'a. Tunda shi Bakatsine ne, ni Bakatsiniya ce.
Shi ɗan Bakori ke 'yar Funtuwa.
Shi ɗan Bakori, ni ƴar Funtuwa. Kaga tsakanin tazarar garina da garinsa ba wani mai nisa ba ne.
Saboda haka idan ma da a ce zai fito ke shi kenan tuwo na maina.
Ai haka ba zai yiwu ba.
Kuma yanzu babban mu sai mun tafi.
Na gaya muku mutanen nan a haɗari ne da su. Kuma abin da nake Jome? Me nake gani haka Jome? To kuma ina kayan?
Na domin kai ne ka gigita ni wallahi a rada har ma man she ban ɗauko kayan gaba ɗaya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ni kan ba shi kenan ba fatin da ka manta kayan shi mu koma mu je wuna.
Na kai, Ƙur'ani yarinyar nan har yanzu ba ta da wayo. Da Allah ki ji abin da yarinyar nan take faɗi.
Wai ke ba fafanki ba ne ya saka mu a cikin wannan hali, kuma tunda ya shirye mu ki je ki ɗauko kaya mu tafi, ko so kike sai an kashe mu.
To wai yanzu kamar ba a fiye ganin fuskarki a cikin sauran fina-finai ba. Wasu ma na zargin cewa wai wasu sharuɗa kike sanyawa ko kuma kin girma ne kin raina wasu ma masu fina-finan yasa ba kya shiga. Ya abin yake?
A'a, gaskiya ba haka ba ne. Kawai dai ina ganin ina fina-finai sosai ba na kawai dai mutane suna ne kamar asalin kamfanin da aka sani da shi. Ka san ko akwai me ake cewa sila ko?
Mm.
Asalin kamfanin da aka sani shine za a ce yanzu ba a ganin fuskokina a gurinsu. To su ma saboda wani dalili da suka yi mun da ban ji daɗi ba shi yasa na daina musu fim.
Wani kamfani ne?
Wonderful Movie Ten akwai Girma Film Production.
Eh, me ya faru amma?
To abin da ya faru shine na director na ce maka asalin director na. Muna aiki normal irin aka ka san yadda rayuwa take. Sai suka daina sani a fim saboda ya jini na ba shi da ƙarfi.
Kamar ya?
To ni ba ban sani ba, kawai da suka faɗa jini na bai da ƙarfi shi yasa bari su daina sani a fim ɗinsu. To kuma suka yi abin ya zo min, ni ma na ji sai na ji irin abin babu daɗi.
Hausa ce wai ban gane ba.
Kamar irin ka san akwai wanda zaka ga da an mai abu zai iya trending abin ya tafi.
Eh, wai ya gudu lokaci guda.
Ya gudu lokaci guda. To shine yanzu a kaina ne wai jini na ne ni bai da ƙarfi, ban da irin ƙarfin jini zai sa a yi min abu ya tashi. Wanda kuma ba ce kafin yanzu su ce min jini na bai da ƙarfi sama da shekara 10 nan da zan ce maka. Ina fa aiki da su a shekara 10 kuma a haka suke min fim ɗin a jinin nawa ba shi da ƙarfi. Ka gane Hausa? To yanzu ne aka kawo yanayin da jini na bai da ƙarfi ni to kaga tunda bai da ƙarfi ya kamata a ce in daina musu aiki. In jini na ran da ya ƙarfi sai in fara musu aiki.
Amma a shirye kike ki karɓi aiki daga wasu kamfanonuwa.
Sosai ma kuwa.
Amma kwanan nan an jiyo wata babbar jaruma a masana'antar taku ta shawarci 'yan mata masu tahowa cewa in ma sun ɗaura kaya sun ɗaura haramar tahowa masana'antar nan su dakata kar su shigo. Ke menene ra'ayinki a kai?
A ni ma ina bayan ta gaskiya, ni ma zan ce kar su zo.
Saboda me?
Saboda gaskiya mana. Ai ni ina gani kamar mutane ba su fahimce ta ba. Abin da ta yi akan ta ce mutane waɗanda ba su zo harkar fim ba za su zo kar su zo ko 'yan mata. Su tsaya su yi karatu ko su yi wani business. Ka san me dalili? Dalili abin da yake damun ta ne mu ma yake damun mu 'yan Kannywood. Kamar abin da faɗa maka a baya shi zan ƙara maimaita maka yanzu. Gabon ta yi gaskiya saboda ni ban ga laifinta kuma na goyi baya 100%. Mu da muke harkar yanzu mafita muke nema wa kanmu. Kar ka manta fa yanzu mu muke harka, ina harkar fim, ina son aure, zan samu miji zai aure ni, za a ce yar fim ce. Yanzu maka la'akari da ni silan mutuwan aure na kaga yana da halaka da fim ya kashe min aure dalilin ina harkar fim. Wanda bai kai ya zagi iyayena ba a gabana zai zagi iyayena. Wanda bai kai ya ci mutunci na ba a gabana zai ci mutunci na. Wanda bai kai kira ni karuwa ba zan wuce ce karuwan banza, karuwan wofi. Kaga duk wannan ba cikin tarbiyya ba ne. Za a ce ba mu da tarbiyya, ba mu duk wanda ya san darajar iyayensa fa yau a zaga gobe a zaga jibi kowa yake zaka ji haushin abu. Kaga dan ta ce kar su zo ba laifi, ni ma na kuma na ce duk wanda ta zo harkar fim a yanzu wallahi kar ta zo, ko ta yi aure ko ta koma makaranta ko ta nemi sana'a. Ina goyon bayan haka.
To menene saƙonki ga masoyanki a ƙarshe?
To masoyana zan iya cewa ina muku fatan alkhairi kuma addu'o'in da kuke mana mun gode, mun gode, mun gode, muna tare da ku.